Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Gabanin mu ci gaba, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai nambobi mu da ake ɗauka kuma a yi kira mu duk lokacin da muke shiri. In muka buɗe phone lines, in kana da wani contribution, magana ɗaya biyu, akan ba da dama ka kira ka zo ka faɗi. Amma a tuna, Kibla FM ba a kira gaya, Kibla FM ba a zuwa gaya godon Fuad Umar, ba shiga shi an sa takalmin ƙarfi. Wannan gaskiya ne. Akwai wani bawan Allah da ya kiran shi Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi wato Dr. Tauhidi. Wannan bawan Allah yana base daga wato jihar Bauchi a cikin ƙasar Nigeria. Kuma every day koko kowane lokaci da ka ji sunan shi duka, kana jin sunan shi ne da karatu suna tafiya together. Bi ma'ana, ba zancen ƙwallo a saka maka sunan shi ciki, ba zance wani wasan fina-finan Hausa a ce a hada da sunan shi. Ka get point nan? Kun get point nan? Bi ma'ana, shi abin da zai zo a kira sunan shi duka shanin karatu ne na addinin Musulunci, shi ne kawai. It's impossible, kun ci almost impossible, ka ji sunan shi an kira kuma ba batun addini ake yi ba. It's impossible. Be it ka yi rayu da shi ko be it ba ka rayu da shi, amma za ka fada sunan shi dai da karatu za ka faɗi. Either ya yi wani magana ba ka ji daɗi ba, ko ya yi wani magana ka fahimta, ka samu kwanciyar hankali. Bangarorin nan guda biyu ne. Banda wannan, da wuya kira sunan shi cikin wani abu daban. Wannan gaskiya ne. To wannan wani babban baiwa ne, ni'ima ne da yake Ubangiji ya yi mishi, ya kuma nuna karara inda ƙarfin shi yake sawa, ya nuna kuma karara inda effortin shi yake. Amma ko wani kuma na nan an kira sunan shi sha yi batun wani magaganu daban. Wasu haka nan ne, gaskiya ne. Wasu ma da an kira sunansu kawai, to an ci kuɗin marayu ne, kuɗin talakawa. Kowa da yanda ake kira sunan shi a hada da abin da yake yi. To amma alhamdulillah, wannan bawan Allah da an kira sunan shi shekanka ana batun karatu ne na addinin Musulunci. Ka ya yi daɗin kai. Eh, wannan daɗin kai ne. Amma as to shin ka yi ra'ayi da abin da ya faɗi ko ba ka yi ra'ayi da shi ba, wani abu ne daban, wani abu ne daban, totally different. Amma shi kuma karatun shi da stylin shi, millions of mutane in ba su samu karatun nan ba ko da one day, ko da rana ɗaya ne, shi kun ga yadda jikinsu ke musu. Ko da one day in suka miss karatun bawan Allah nan, suna feel wato sun miss out wani babba. Mutane nan, thousands of them, suna aika ma Kibla FM sako every day, suna tambaya kan batun bawan Allah nan. Yanda masoya, mutanen kirki masu good intention suke kira suke duban lafiyan shi, mukan samu wasu kuma miyagu masu mungun niyya da mugun tunani, su kuma sukan turo sako ko sallama, suna son su ji wani negative abu, wani abin da yake ba positive ba game da bawan Allah da. It's unbelievable. Abin nan muka yi mu yi mamaki nan a Kibla FM. Wani lokacin ya sa ni dariya, ina mamaki na kaman me mutanen ga, what do they want? Me suke nema? Domin ni mutum kai ma mutum fatan alkhairi, in ka mishi kind addu'a, ni wuri na kai mutumin kirki ne, wuri na kai mutumin kirki ne. Haka kuma ka tashi kuma kai ma mutum mugun addu'a, kana wishing shi ill, ni wuri na kuma na shakkanka. In kai ba mugun mutum ba ne, ta zuciyanka ina ga kaman akwai wani sasa-sasa da mugunta da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata. Shi sa ba kaya wato bambanta tsakanin abu ba. Shi yasa kaga kaman bakinka bai fitowa da something good. To alhamdulillah, shi wannan bawan Allah ko waɗanda suke muna sako, cikin saƙon masu alhairi, wasu kuma na sharri, wasu kuma na ban mamaki, wasu kuma na cin kashi na hauka. Akwai waɗanda, subhanallah, subhanallah, ya ba ku mamaki. Bawa Allah ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, akwai wanda ya ce wai ya ji wani abin da yake ya faranta mishi rai, amma bai sani ba, yana so ya tambaye ni shin maganan nan gaskiya ne. Sako muka ce, menene kake ka ji, me kake son a confirm maka? She shi ya ce wa abin ya faranta mishi rai, amma dai yana so ya tabbatar maganan gaskiya ne. Menene ka ji, menene maganan? She ya ce wai ya ji wasu sun ga mishi kamar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, wai ya koma gidan gaskiya, ya mutu ya koma Dar es Salaam. Amma yana tambayan mu shin gaskiyar maganan nan, domin shi na cikin farin ciki. Na ce subhanallah, subhanallah. Na yi mamaki, na yi salati, na shiga cikin state of wato na shock, kuma na yi speechless. Duk wani abin da shi yake ce ya faranta mishi ran da yake so ya confirm kamar gaskiya ne. Amma shi wa'anga mutanen ga da suke wannan negative thinking da tunanin agu-agu, mala'ikal mautun nan, shin suna gan kamar an turo shi naka ba shi sunan Dr. Idris ne shi kawai, ko su ba su cikin gidansu, ba kowa ciki? Inda kake nisa baka kana kirawa ka je ka yi wannan batun babanka ko kakanka ko wani kaninka ko wani yayanka. Wani wai na Dr. Tauhidi yake ji, yake so ya confirm. Mutanen ga ba su da lafiya fa. Ba domin komi ba, wai ya ji an ce bawan Allah nan bai da lafiya. Shi sai yana gan kamar maybe cikin kenan abin ya haka. Sa shi farin cikin shi kenan, abin da ji yake so confirm kenan. Shi na ce, to kaga irin wanga mutane suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. To irin wanga tunani da wish kan mutum, cikin ko Allah shi ga mai shin Allah na bashi yawanci rai, yana bashi lafiya. Kana tashi dare kullum kana tambayan ya yake, a ce maka yana lafiya. Ka ji bai da lafiya yau, gobe Allah ya bashi lafiya, shi kana mamaki, domin tunanin kan nan negative ne. Amma shi yana fada kullum, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ka gani, shi yasa wasu irin wanga thinking kuna bata makanku lokaci ne, kuna bata makanku lokaci, kuna bata makanku kuma zuciyanku. Ba ka mutum ka tashi musulmi ka ji wani abu hakan ga kana fata ka ji kaman gaskiya ne. Malamin tauhidi wanda shi dare da rana passion shi kenan. Subhanallah. To kaga yanda irin mutum haka yake wanga tunani, yake wannan fata na mummunan fata. To akwai millions kuma suna ma wannan bawan Allah kuma addu'a, Allah ba shi lafiya da yawanci rai, su ci gaba suna cin amfanin karatun da yake yi. Ka gani, su ci gaba suna cin amfanin karatun da yake yi, ya ci gaba yana serve, yana yada tauhidi. Kagan positive addu'a, positive. Akwai wanda kuma aka kawo abin da ya je rubuta wani wuri, suka ce wai in maganan nan ba gaskiya ba ne, ya zo ya yi video su gani. Subhanallah. Shi yasa bi ma'ana wani mai boka ya ga musu wani abu kenan.
To mai boka ya ci kudin ku, ya sa ku kunya, ya muku kariya. Mai bokan, ku je ku kari kudin ku, ya ci kudin ku, kariya ke yi. Kariya yake yi, mai bokan ya fail. Kun gani? Shi sa wasu sun tashi suna mai bokan ya muku kariya, abin da ya faɗi nan kariya ne, Ubangiji ya kiyaye, aikin bokan bai yi tasiri ba. Bottom line, bai yi tasiri ba. An mutum kana son ka ci wato daɗin rayuwanka, irin wannan wishes na bai kamata yana kanka ba. Bai kamata kana kan social media kana wish kan wani ba. Bai kamata ba. Ka yi positive, ka yi positive, ka roke ma kanka abu mai kyau, ka roke ma dan wanka kuma abu mai kyau. In baka ka yi wannan abin na yi shuru. Domin yanzu nan individually, ɗaya bayan ɗaya, aka ce ka zo irin wa'anga elementin da zo ka gaya me Dr. Tauhidi ya yi maka individual da ka samu wani ka doki cikin shi har kake wannan, me ya yi maka indi, zo ka nuna. Shi ga me shi ya kasa, bai faɗi ko abu ɗaya. Da ka ba wasu nan gaskiya suna da problem kenan. Bi ma'ana kana ka ki mutum baka da hujja ko ɗaya, baka da an tambaye ka ka ce nan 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 ya maka kaza, baka da shi kanshi, amma kana ka kai kiyanka to that extent. Naturally, in zaka ki wani ko kana wish mai shi wani ill, ya kamata mai shi ya yi maka wani abu da ya kai ka to wannan level nan equally da zaka ka prove. Amma daɗin kai na Dr. Tauhidi shi ne ka ba mutum dama ya zo nuna wannan abin da shi su kasa abu ɗaya, one for one, nuna she ka gan kamar mai shi ya freeze. Nan kan Cable FM mun taba irin wannan experiment inda na ba wani lokaci ya yi magana ya faɗi, she kasa, ya rikice. To inda mutum kana son zaman lafiyanka kuma kana fata kai ka wanke kanka da irin kaka bari social media ya je kwaso maka laifuffuka da yawa zai zuba maka. To the moment ka kasa kai ka nuna abin da mai shi ya yi maka, ya kamata ka gudu, domin ka gudu don abin da kai zaka kirkiro ka kawo nan karya kenan zaka kan mai shi. Don wani sharin da zaka diba mai shi nan karya ne, bai yi maka ba, balanta na ka ce ka zo ramawa, bai yi ba. In ba ka ba, da an tambaye ka ɗaya biyu ka faɗi, ka gani. Amma shakan kamar element ne sun kasa. To da ka kasa nan, malam, ja baya. Ko ina kake duniya, wani abu ne, test ne da zaka kai ma kanka. In kana son ka fita lafiya, kaka je kana kwasan wani laifin banza-banza kana kama kanka tsakanin kai da dan wanka. Tambaye kanka abin da za ka yi ma dan wankan nan ko da kai mishin nan, ya taba yi maka, ya yi maka? If the answer is no, kaga yanzu kiyama ma ka za a duba wannan lokaci nan, ka san kamar duk abin da za ka yi wannan lokaci nan dukan nan point ne da yake za ta yi da shi can, dan wanka na ya kwashe lada, kai kuma an rubuta maka laifi, ana jiran ka kuma ka sha bulala. Irin wanga ake kiran shi unforced error kenan, kuskuren da ba masa maka ka yi ba shi kake yi, ba masa maka ka yi ba. Amma ka ga kamar mutum she je yi wannan kuskuren ba masa maka ba. To ire wannan kuskuren nan wasu suke yi game da wannan bawan Allah da ya kamata su sani fa, su bari, su bari. Eh, ba positive abu ba ne fa, domin kowane lokaci na fadiwa ba masu bi ba ne sam, yana laifi na kuskure, amma ka san aikin shi, ka san passion shi, shine tauhidi. To wannan kuma shi ne aikin da ya fi kowane aiki muhimmanci. Musulunci kenan, kuma shine foundation musulunci. Shi kuma ya sa gaba, shi yake yadawa, kan shi yake siye da ƙarfi. Ashe ka san aikin shi, ka san inda abin yake. Ko da ma ka same shi negative 1 nan ganga, ka san nan ya ci 10 wurin nan. Ya in ka iya cire 1 ma ya biya ka nan yana da 9. Can kuma in ka same shi negative 2 Ya baka 2 nan ga kuma ya karɓi 8, ya baka 2 cikin yana da 6. Ka dibiya 9 da 6 da te kenan ana tafiya. Wurin nan za ka duba abin nan in the bigger picture, sai kana ma mutum kana ganewa kaman the person is really important. Wurin yadda kake lissafin kenan across the board. Baka duba abu ɗaya kawai ka rena mutum fa, ka yi babban kuskure, babban mistake. Baka duba abu ɗaya kawai biyu ka ce a kaza ne. Kaga mutum, yeah, ya lose 1 point ne, ya karɓi 10 nan, ya karɓi 15 nan, you lose 2 nan. Life kenan. Abin da yasa baka zama masu mi ba kenan. Azza wa jal ma abin da yasa yayi muna abin nan yanda mu kuma za mu survive kenan. In baka ba, in ya ce baka lose 2 ka samu 10 nan, kowa ya gama kenan. Amma she yayi abin sauƙi, ka lose 1 nan, ka karɓi 10 nan. Cikin 10 nan ka biya 1, ka riƙa 9, kana tafiya. Calculation ne, calculation ne. Ga majority of deeds ka shi zama positive, ka huta. Amma an samu wasu clowns na nan, wannan basic abu ba su iya yi ba. Basic math ne. Kai ka disagree with mutum, no problem. Disagreement based on belief da abin da ka fahimce, ba wani problem cikin, as long as ba ci mutuncin juna ciki ba, no problem. Kuma duk wanda kuma ya ka disagree da shi kuma ya zama wani abu kamar wanga mai shi kuma ya yi too selfish. Disagreement, all right, amma ya kai inda za ka so kana wish iri wannan ill abubuwan nan, ba disagreement ba ne. Nakan nan ka gaje su Fir'aun kenan, ka gaje su da mungun zuciya. Eh, ka gaje su da mungun mungun zuciya. A Dr. Tauhidi, wannan watan azumi na Ramadan, wasu suna ta cewa wai bai yi tafsiri ba. A wannan magana kuma sun yi kuskure. Ya yi tafsiri, ya yi tafsiri, domin karatutukan shi na yawo everywhere, yana na everywhere. Shi sa tafsirin nan guda gudan kenan. In ka je kan website Kibla FM akwai su, ka je kan Facebook page Kibla FM akwai su, in ka je kan YouTube channel na Kibla FM akwai su, inda za gan tafsirin nan suna nan, collection na wurin nan from A to Z. Kaka listen in episode Kun Fa Yakun yana wurin nan. Tafsirin kenan yana roll 24/7. Tafsirin kenan shi ne guda-gudan, ba wani na ce ka ce ciki. Shi dai maybe akwai wani current event wanda inda yana ya take seat ne, shi connect wannan current event nan da wannan wato updated tafsirin nan. Amma tafsirin guda-guda ne, shi dai mutum ka faɗi. Amma cikin rayuwa kuma yana da very important mutum ka ba komi lokacin shi. Shi sa lokacin nan was not right, shi yasa ne ba ku ji updated tafsirin nan ba. Lokacin nan was not right, amma lokacin nan in yi right, definitely kun ji wannan issues duka ya tattaba, ya tattaba. Shi yasa waɗanda suke cin amfanin karatun bawan Allah nan su ci gaba su ta mishi addu'a, su ta mishi fatan alkhairi, shi ne kawai. That's the abin duka duka kenan, duka duka kenan shi ne. Kuma waɗanda wasu kuma suna ta wani tunani daban, don sun san kamar ya bullo inda zai zo tattattaban nan, sun koma cikin ramukansu ne, sun bubububuwe. Amma kun san wani tiger ne da yake yana bacci, wasu kuma na su tashi. Ka san ka ji in ka gan wani wuri aka ce maka ka zo wani zoo inda yake an ce maka akwai naman daji daban-daban daban-daban, sai kana bakin Wato kofan wannan zoo na, sai kana jin karan kaji, kaji, kaji. Kai, ba wani damusa wurin nan, karya ne. Ba damusa wurin nan, yana wurin nan wani kaji, wani kara su yi kara, kara, me za su faɗi? Ba, inda ka zo ka duba irin su wani lion, tiger ne, a na wannan lokacin nan, kuɗin da ka biya kuɗin ticket nan, karɓi kuɗin ka. Kaji zalla ke cikin, ba abin da za su wurin nan, ba wani damusa wurin nan. Shi yasa su yi ka, amma in ka zo cikin zoo, she aka ce maka damusan na wuri, ko lion nan na wuri, wurin na shuru, wurin na kowa na kan toes ɗin shi ne. Kowa na kan toes ɗin shi. Mun je wani zoo shekaran jiyan ga. Ina dube-dube wannan zoo na. Na ga nan ga birori nan, na gan ga tsuntsaye nan, na gan wato zoo ya yi shuru. Sai na ce, "Ah, yau nan gan ga shuru. Akwai mazaje gida." Da na juya baya na ga wani babban dutse, ga lion nan tsaye, yana tsaye kai. Sai na ce, "Ah, to bari wannan lion ne je bacci yanzu ga gani." Ka gan wurin ya fara kpukpukpu. So, su Dr. Tauhidi kenan. Hey, in suna wurin na gaskiya wasu suna kan suna tiptoeing ne. Domin kai whoop, ka amsa. Shi yasa yadda magana yake kenan shine gaskiyan zance. To wanda suke ye me yasa bai ce kaza, me yasa bai ce kaza ba. Na rubuta me kuke cewa, abin da kuke faɗi, na rubuta. Bashi ne kuma Allah da shi kun amsa. A duba kun ya zo faɗi kun ya ku defend. Shi ne abin nan. Shi ne abin nan. Kari inda bai faɗi kala ba, sha ta maganganu kowa faɗi nashi. Amma yana cewa, hey, shi ga kaman an bibibi wasu left, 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 left. An bibibi wasu left, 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 left. Shine abin, I don't understand. In ba ka fata mutum ka yi fatan alkhairi, an ce maka Dr. Tauhidi. Sunan ma kawai, ba ce maka Dr. Kwallo ko Dr. Fina-finai ko wani abu. Dr. Tauhidi. Tauhid. Dr. Tauhid. Ka gani, kowa da abin da ake linking shi da shi, kowa da abin da ake linking shi da shi. Wani da ka kira sunan shi yanzu ga an linking shi da cin mutunci kan wato TikTok. Inda za ta zo ta yi maganan banza ko yi maganan banza. Wasu aka za linking su da shi. Amma wani Dr. Tauhidi da ka kira nan ce, eh, malamin nan da bai wasa da tauhidin nan. Bai wasa, ya riƙe tauhidi, in ka zo da ka taba tauhidi ya taba ka. Malamin nan ke nan. Wasu sun ce yana da zafi, wasu sun ce kaza, kaza, kaza. Amma baban nan dai gaskiya ya zo wurin tauhidi dai. In ya zo wurin tauhidi dai, in za ka zo ka rarraba mishi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya taba ka. Yanda aka san shi kenan. Na taba gama wani bawan Allah. Na ce mishi kaman, wai Dr. Idris, in ba ka yi rayu da shi ba, shi ya zage ka, ya baka bakar magana, ya ce kaza. Na ce mishi, no, na, na, na. Bai yin haka nan. Ya garaba da ni, kai Mr. Fuadu, baka san shi ba ne. Ran da ya tashi dai ba kaza kaza. Ka ce na faɗi maka kaza. Na ce mishi, a'a, ba shi ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ina sai kan baka na abin da ya sa na ce mishi ba gaskiya ba ne. Na ce, shi baban, in dai ka zo za ka yi shi da gangan, da gangan ka zo ka yi haka haka, wurin nan ne in yi maka wannan fahimta zai dago kada shi ku samu manga. Amma in dai kai beliefin ka ne, ka yarda kaman abin da kake yin nan fact ne. Nashi ne ya kawo maka dalili abin da ya sa yanda ka fadan ko abin da ka kawo nan ba haka nan ba ne. Ka gani, shi ya kawo maka wannan. Ta wannan lokacin nan, kai kaka doke shi kamar ya zo na attack ka ko zagi ne. Ba zagi ba ne, ba attack ba ne. No, kamar example hakan ga, ni in faɗi wani magana ko in samu wani fahimta, sai in ba da viewpoint na. In dai abin nan batun Kur'ani ne da hadisi ne, shi aka kawo gashi nan karara ga ayan, ga yadda manzo Allah ya karantar abin da. Kaga, shan karɓi wannan, domin initial na ra'ayi na ne, wanga kuma ba batun ra'ayi ba ne, sai ya karɓi.
She wani kuma zo ce kama hadisin da ya aka zo da shi nan akwai wanda ya nuna kaza, wannan nan da'ifi ne. Ta wannan lokacin nan an sa question mark kan abin da aka ji nan, sha jaji wancan nan a auna. Nothing wrong with that. Kuma wanda kuma aka ce an kawo wani sabon hadisi, bari a ji a duba wannan kuma. Kai kuma ka ce kama an yi maka wani zalunci ba da ya ce ba, ya kamata da ka kawo ga sai kai kuma baka yi adalci ba. Shi yasa it's all about evidence. Amma batun wayan kai faɗi mun bai agree da ka ba ya zage ka yayi kazan nan, wannan nan ba gaskiya ba ne. Wannan nan ba gaskiya ba ne. Amma in mutum kai kana da wato harshe wanda yake kana son yayi soft, amma kai ka zo kana harsh kan mutum, ba yi maka sanyi, domin kai ka zo yanda kake fito wannan, wani direction kake fitowa, ka samu equal matching. Wannan normal ne. Shi yasa pick out of wannan option da kana son wani civil approach, shi kama ka zo civil. Kana so mai zafi-zafi, an baka mai zafi-zafi. Shi yasa wasu na nan suna engage wasu da wani approaching da ba sai suna expect something different. Ka gani? Kana son respect fa yana sai respect. Shi yasa ku koya wannan abin nan. Shi yasa wani na nan in ya faɗi abin shi yana believe kaman gashi nan, ni kuma shi disagree. Na ga kamar no, in dai kana son a good approach ne, come with the right approach. Simple as that. Bari mu buɗe phone lines nan mu ji baki masu sauraro, wani kira kaɗan mu duba abin da za su faɗa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am, wani kira na kan line. Mun ji shiru, ya danna mute. Ka unmute, ka danna mute dan wa. A'a, to, bari a cire shi. An dibiya ka. Dan wannan ya danna mute, ya kamata ya gyara abin da ya sake kira. Eh, gyara abin ne ya sake kira. Akwai wasu kuma mutanen da ya kamata su kuma su koya wani common sense kaɗan. Wani, wai, Brother Fuad, na ji an ce kaza kaza ya sami dakta, an tere shi India, an ja mishi kaza kaza kaza, ina son gane shin gaskiya ne. Haba danwa, haba kuma wanda kuke neman wannan amsa, haba ku kuma. Haba. Shi yasa kowane abin da ka ji duka ya kamata ka tambaya shin gaskiya ne. No, ba ka ke yi ba, an da social media gana yada shakiyanci game da mutum, game da mutane. Ka gajiyar da kanka, ka gajiyar da mu. Naka ne duk inda yake dukan kana mishi fata alkhairi, addu'a za ka mishi. Allah ya sa alkhairi ya kasance tare da shi. Shi kenan ka kare. Amma wani wa kullum ka ji wani ka zo ka tambaya shin gaskiya ne ko ka kuma kaman kana shakka Ubangiji ne. Ubangiji shi ke control. Addu'a ka za ka yi, collective addu'a za ka yi kan mishi, shi kenan ya kare. Amma wani ka ji an ce kaza, an ce kaza nan, gaskiya ban entertain irin wannan abin da. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Sunana Abdulwahab Abbas. Ina kira daga New York, Bronx.
To, Malam Abbas, fata alkhairi. Welcome to Kibla FM.
Abdulwahab Abbas.
Malam Abdul Wahab Abbas daga New York City.
Abbas.
Welcome to Kibla FM. Bismillah.
You're welcome. To, Malam Fuad.
Na'am.
Ina son ɗan tofa iyakacin nema nawa tunanin.
To, bismillah.
Yawa, magana muke akan wannan malami da ka sa ma suna Dr. Tauhid.
Na'am.
Wanda yake yau a rayuwar da muke ciki mu generation namu, ba mu ga mutum da ke gwagwarmaya akan tauhidi da mai karatu da mara karatu ke fahimta, kuma muka ga shi ne ke kan gaskiya kamar Dr. Tauhidi. Ba mu ko gani ba dai har yanzu. Ba wai ba abu wanda suka fi shin ba ne, amma wanda ya riƙe abun da gaskiya, mu muka tabbatar wannan da gaskiya yake toshe shi. Allah Ubangiji muke fata ya bashi lafiya, ya ƙara mun kwana, saboda jama'a na amfana da shi da yawa da yawa fiye ga ma yanda ake zato.
Amin ya Gaskiya ne.
To muna fatan alheri, kuma Fuad Umar, iya ƙoƙarin da kake yi, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya Allah.
Ba zan tsawaita ba, na san mutane da yawa na neman kira.
Mun gode maka.
To Allah ya saka da
Amin, amin, amin. Masha Allah. Dan wa daga New York City ya yi magana na fata alkhairi, kyakkyawan magana. Kun gan yadda maganan ke fitowa. Magana mai kyau. Magana ne da yake maganan lada kuma ya samu lada. Maganan lada kuma ya samu lada. Haka ake magana o. Kuma ku duba abin da ya sa ya ce yana kaunan dokta. Duba abin da ya ce yana sa yana kaunan shi. Batun tauhidi, tauhidi. Bi ma'ana inda kaman dokta zancen ƙwallo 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 yake yi, da gaskiya da wa'an bayan Allah duka ka da ba su tare da shi. Ka gani nan mutum ka use common sense ka gane abin da ya link wasu da Dr. Tauhidi. Ka gani, ka gani batun tauhidi, tauhidi, tauhidi. Ban taba jin wani ya kira ya ce wai shi yana kaunan dakta domin ya zo wurin sha'anin ƙwallon duniya shi gwani ne, ba irin shi ba. Shi da zai ce maka wurin sha'anin tauhidi da wazi na yada tauhidi. Kun gani ko? Kun gan shi wanda ya kiran ka, kun gan irin shi millions inda mindset su yake. Kun ga inda mindset su yake. Da zuwa na gaya muku, na ce kowa da abin da aka kira sunan shi da za linkin ka da shi. A da zo na faɗi. Kun ga yadda wannan kira ya zo, abin da ya link da Dr. Tauhidi. That's the point. Shi sa wannan kuma ba wani abin kiyayya ba ne. Ba wani abin kiyayya ba ne, ba wani abin da ya kamata ya maka ciwo ko ya maka zafi ba ne. Kowa da abin da zai excel in ya zo wurin yi. Ka gani, wani na da ya je koya larabci, kai kowane irin larabci da ke cikin dictionary larabci duka ya koya. Amma ka ba shi aikin da Dr. Tauhidi ke yi na bai yi. Domin ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne, ba shi cikin destiny shi. Bai yi. To amma wanda ke da common sense bai damuwa, bai jin zafi, do ya san kaman kowa na da purpose. Ka samu wani role ko wani part da za ka play, ka kuma ka yi wani su ababen da yake yayi positive. Amma ba irin nan wanin da shi kuma nashin nan kenan ba. To wani rashin fahimtar wannan ya gane wannan, she ka gan kaman she malami ya zama abin kin shi. Wani kawai shi kenan, wani kuma ka gan shi, shi kuma malami ne, shi kuma ya ki malamin nan domin shi bai yi shi daidai yadda malamin nan ke yi. Wani shi kuma problem shi duka kenan. Kusan malaman nan suna da nasu wato shakkancin da sukan iya yi ma junansu. Ka gani wani bakin cikin junansu yana yi tashi, ga wani na yana kamar, ah, wani fa ya kama ni, to ni da nike ba su gani ne. Wani shi yake damu shi. Ah, a za ce mini wai Dr. Tauhidi, Dr. Tauhidi, ni da nike ba ku gani ne. Wani shi kawai abin da ke damun shi kenan. Mu ma da muka ce Dr. Tauhidi na mashe mu sha zagi. Domin na gan kamar kai Tauhidi ayi mu muna yi. Zo local government mu ka zo ka ji mu, ai muna yi. Sai ka san ba ku ji ba ne. To shi ma shi ya dame shi, shi ya hushi. Shi kamar wannan bakin jinin kuma shi na shafan innocent people. Ya damu. To saboda shi wasu suka ji na ce Dr. Tauhidi kamar teku ya bare su shiga kasan nan. Kamar rami, wani babban rami ya bayyana su shiga cikin ya rufe su. Jikinsu sai zafi, sai su damu. Sai su damu. Amma ni mai fadan, kaga ban jin zafi o. Ban feel wani bitter, ban damuwa. Domin aikin mai shin nan ne, she ka faɗi. Kagan baka da anything to lose. Baka da anything to lose. Nothing.
Mun buɗe phone lines nan, kana sauraron mu yanzu nan, ka kira ka yi magana na minti 1 kafin mu kulle phone lines nan. Gashi Khamis Alkasim. Wai Allah kara ma Dakta lafiya, ya kara mishi nisan kwana. Abdul Zaid Abdul Majid, Dr. Tauhidi Hafizahullah. Jamil, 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 wai jazakallah Dr. Hafizahullah. Gani wanga duka ba ni ke fadiwa ba. Al'umma kenan, al'umma kenan. Mutum dai kana nan dai kai ka keep kanka, ka yi abin da yake yana da positive, al'umma sun ce maka shaida. That's the bottom line. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Masaudu daga Kebbi State.
To, masha Allah, dan wa Malam Mas'ud, ka yi magana, duniya na sauraron ka.
Muna farin ciki da murna da dawon Dakta, Allah ya kara mai lafiya da nisan kwana.
Amin, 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 ya Allah.
Abubuwa sun faru ƙasar nan wanda dakta yana da rai ma ana ta tuna shi, ana cewa ina ma a ce yana nan, to ina ga a ce ma kuma da bai nan ne kwata-kwata.
Oh, wannan line ya drop, ya drop, isa ke kira. Ba ƙarami abu ba ne. Eh, ba ƙarami abu ba ne. Ok. Mu ci gaba, mu doki wani kiran kuma kadan. Da na so mu gama, amma dai mu doki kiran nan kadan. Eh, mu doki kiran nan kadan. Don wanda kake yada tauhidi da zuciya mai kyau tsakaninka da Azza wa Jal, to Allah ya kiyaye ka. Miyagun mutane wasu sai ka gan sun buɗe bakin su za su karanta ma masu yada tauhidi kunutu. Ya salam. Wasu sai su buɗe bakinsu za su karanta kunutu. Kuma bai kunutu kuma bai aiki, bai zuwa ko'ina. Ta gani. Ba domin Ubangiji ke kiyayewa ba, ai wasu mutane da mugu-mugu addansin nan, da abubuwa da yawa ya faru. Amma ababen nan bai faru ba domin ba su da takwa, zuciyansu fi kulubihim maradun. Banza banza, dauda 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 dauda. Bakinsu kuma wa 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 wa, manyan Hausa Hausa Hausa, amma ba wani zuciya mai kyau. Ba zuciya mai kyau. Maka magana zuciya baki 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 baki. Zuciyan baki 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 baki. Eh, ga kiran ga mun doke shi so biyu. Mun doke kiran ga so biyu, ya samu matsalar network. Shi yasa ya kamata ya gyara sayuwa ko ya move to wani location daban, ya so ya sake kira, domin mun doki kamar biyu kuma ko uku haka. Mun doki kira biyu ko uku kuma mu kara sannan mu gama. Isa dan wanda yana so ya shiga cikin tarihi, shi kuma yi muna magana, ya gaya muna abin da yake ya sani, abin da yake ya fahimci. Don Dr. Tauhidi dai gaskiya yana sassakewa wurin tauhidi, wannan dai gaskiya ne. Wai Allah kara wa malam lafiya, in ji Hassan Abdul Hamid Siri. Bishir Isa, masha Allah, Allah kara wa malam ɗaukaka. Khalifa Abdulrahman, jazakallahu khair. Kun gani, positive, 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 positive. Shi kenan, abin yana speak for itself. Positive. Kai kuma in ka aka san ka da tauhidi, ta sunan ya bi ka. In dai ba san ka da tauhidi ba, an san ka da ƙwallo, Kwallon zai bi kamar me kake expect? Sai sa wani kuma ce ya wani kuma ni Dr. Tauhidi, wani kuma kaza. Kowa abin da kake yin shi ke bin ka yi. Ka gani, in kana ƙwallo kama da interest kan ƙwallo, sai ka zama shekin ƙwallo ko Dr. Kwallo. Sai ka zama sheik ƙwallo ko Dr. Kwallo. Ka gani, kowa da nashi. In ka interest ka kuma shiga fina-finai, sai ka kowa da inda zai shiga. In ba ka shiga ma ban tura ka, al'umma sun tura kan da ya kamata ka shiga. Don ai abin ya fito karara ne. Karara. In ya fito karara ne. Shi yasa in an ganci kuma karara, ko ka ki ka so, an linkin ka da wannan abin nan. An linkin ka da shi. Ko ka ki ka so, an linkin ka da shi. Shi ne fact of the matter. Shi ne fact. Akwai waɗanda yake su dai sun gaji da bani tarihi yanzu, har yanzu suna ƙoƙarin su, wai za su bani tarihi na Dr. Idris, wani ban san shi ba ne, ni ban san shi ba ne, shi yasa nake ce kaza, nake ce kaza. To amma duk lokacin da za su yi magana kuma ba su batun tauhidi. Kun gani, kun gani difference da. Bi ma'ana wani tarihi, wani abin da yake ba batun tauhidi ba ne. Ni kuma shi ya kan ban da interest. Ban da interest domin batun tauhidi na ke yi. Amma ka je ka kawo wani magana daban kaza kaza. Oh, na ce za mu je mu yi magana da shi, ai ya hana mu zama kaza, ko ha, ai ya fito yawan lokaci ya yi wa'azi ya ce kaza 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 kaza, ka gani ba haka ba ne, kaza kaza ne, Malam Fuad kai ba ka san shi ba. To ka gan kai ka disagree da shi wurin wa'azi, shikenan ya zama dalili kowa ya disagree, kowa ya view shi negative kamar da kake view shi. Inda ya kamata mutane su yi ma junansu adalci kenan. Wai ka disagree da shi, shi yasa abin baka da wani point, ka disagree da shi kan wani topic, and so what? Shikenan ya zama mutumin banza kenan. Shikenan ba mutumin kirki ba ne from wannan lokaci nan. Haka kawai, haka ake auna abu. Kaga wangan baka da zurfin tunani, shikenan an poison tunanin ka, an cripple thinking capacity ka. An rena kuma capability ka ya zo wurin tunani, an gama da kai. Daga nan kawai ka tashi, aka ce Dr. Tauhidi, shi kuma ka zo ka fari wani doctor, shi ka zage shi. Wani ya gaya maka wani magana kan WhatsApp. Yasa da ka ja yabe shi, shi kuma ka zo da zafin ciki, sai ka zage shi. Kai ba kana kan karama. Da ka ja miki fata alheri, shi kuma ka zo ka yi mummunan fata, kana nan kama kana aiki. Ya salam. Kana ga ana, an baka ciwo, an baka ciwo, ana damun rayuwarka, amma kai ba ka gane ba. Kai kana zaman kawo. Wani zai je kawo wani shara-shara, ya zo paint ma wani. Shi kenan shi dibiya maka. Daga wannan lokacin da ka tashi da ciwon ciki da ciwon kai, kullum batun wani kake yi. Da an yabe shi wani wuri, maza maza ka je ka nemi kuɗi, ko da kuɗin ƙarshen ka na cin wake, ka je ka sa data, ka zo ka zage shi, ko ka zo ka tanye mutane su zage mishi. Kana gan kamar ka aikin kirki kenan. Meanwhile na kaga an kawo maka wahala. An yi iftar baka ci abinci mai kyau ba, baka kara azumi yadda ya kamata ba, ka ɗauki kuɗi ka sa data, ka zo kana wanci. Da ka ji wani an tag sunan mai shi nan, ya kamata ka je ka zage shi. Sannan hankalin ka ya kwanta. In ba ka je ka zage shi ko ka tanya zage shi ba, hankalin ka bai kwanta ba. Kaga an mai da ka babban shedani. An gama da kai. Shi da abin da muke faɗi all the time. Shi ne, akwai wasu na nan, su ba su yadda a gan su kaɗai suna yi fa. Ya kamata suna da mataimaka wanda za su taimake su cikin yi.
To su kuma in baka da ƙarfin ido, sun masa maka, su masa maka, su maka, su masa, she ka shiga cikin yi, she ka shiga dole. Daga wannan lokacin kuma ka bar adalci, baka kai magana from tsakiya ka aje komi inda ya kamata ya shiga, baka ka yi kuma. Yanzu ka zama wanda yake da ka ji sunan wani na kamata ka zo ka zage shi, da ka ji an zage shi ya kamata ka zo ka endorse zagin nan. Period. Kana yan kaman ka kuma ka succeed, ka samu passion kenan. Yasa cikin rayuwa kowa da passion shi da abin da yake jin daɗin yi fa. Wasu abin da suke jin daɗin yi shine wannan abin nan kan social media. Yana da ban tausayi, yana da ban mamaki. Amma in dai ka duba abin da kyau, za ka yi kanka adalci, ka san kaman ba aiki mai kyau ba ne, amma wasu kuma na nan sun get addicted. Wani abu ne da yake in ka saba yi, barin shi na da wuya. Wasu sun get so addicted, in ba su ji sunan malami an mishi wani bakar magana ko rana ɗaya ba su jin daɗi. Kuma for the record, ba Dr. Tauhidi kawai ake zagi ba, akwai malamai da daman da ake musu wannan. Kuma wasu kuma masu yin kuma haka, kuma wasu suna jin daɗi ne su ji an zage su, su je su shiga cikin su, su taimaka a ci mutuncin nan. Wasu kuma jin daɗin su kenan, suna dokan pride cikin wannan. Wani lokaci man yayi zagi, yayi zagi, yayi zagi, in aka doki zagin da ya ma malami, in aka sassa shi cikin TikTok ana yadawa, shi yana gada muta a shi ya so ma yi, ai ni na so ma, ai ni na so ma, ni na faɗi, ni na faɗi kaza, ai ni na faɗi, suka doki suke yada wannan, yana neman credit fa. Wannan ga abin takama ne. Amma kaga wani yana jin daɗi yau, wai shi ya ma wani malami shari, kage ya zage shi, ya ci mishi mutunci, shi aka doki aka mai da shi abin shakkenci kan TikTok, yana yawo kan YouTube, Facebook. Shi kuma yana sauri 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 ya doki credit, ya ce kamar shi ya yi, shi ne. Ah, shi ce man da ya sana da ya kira sunan shi. Ba shi ka kira sunanka ba, Allah ya san ka yi. Amma wani shi ce da ya sani ya kira sunan shi, gashi abin ya trend yana yawo, kowane ta yadawa, sai ta shi ne shi ya yi. Wasu ma suna zuwa cikin wato WhatsApp groups ne, she ka ji suna fadiwa ciki kama abin da ke yawo game da malam kazanga, shi yayi, shi ne, shi ne wanda ya yi abin. Yanzu mana fama ma ya link kan shi da abin na domin samu suna. Wannan abin kaza, abin kaza ta nan mai shi na feel good, proud kamar shi yayi. Amma ya manta kuma kaman yau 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 mutane 1 million suka amfani da wannan abin nan. In aka ce kafin ka samu yafuwan Allah Azza wa Jal, ka janye shi cikin kunnuwan mutane 1 million na da cikin lissafin da suka yi, lissafin da suka yi ma mutum saboda wannan abin da ka zo ka faɗi nan, ka janye sannan ka samu sira na Azza wa Jal, ya za ka yi? Kaga kai da Fir'auna kun je ku sha taya cikin wutan nan. Ya salam, kai da Fir'aun kun je ku sha taya cikin wutan nan kenan, kun ci kilishi cikin jahannam. Ya domin ka gani duwa yanzu ga abin da wani abin da yake ko da an yayyada shi nan da sati da ya manta da shi, ana neman wani sabo. Shi zai faranta maka rai, shi zai bar ka ji daɗi, shi zai bar ka ji daɗi, ka yi ma mutum shari, ka mishi kage, ka tsafi a yayyayayayayyada, sai kana jin daɗi. Bayan sati ɗaya, kai wani sati ɗaya ma ya yawa, wani lokacin nan kwana 2 kawai an manta, an sha dariya, an yi wasa, an yi hiskilanci da wannan abin, an kare, yanzu ana neman sabo. Shi wani kuma ya kawo nashi, kagan kai yayi amfani da kayan gama da kai, an kwasho maka laifuffuka daban-daban manya-manya na shari da kage da kasafi kan mutane. Gashi na yanzu an gama da shi, ya zama tsohon abu. Wani ma na nan ya ji daɗin wannan abin da shi maza maza shi je part 2 domin kada abin nan trending na ya je kasa, shi je sabo, shi kawo wannan na karewa, shi rubuta part 2 ya kawo sabo. In shi kuma ya tafi har abin ya zo ya zama ba ruwan kowa, shi mi shi ya give up, shi ya give up.
Amma ka samu ya samu abu kariya kan malami da ya yi mishi haka, zai je YouTube yana nema bulare ɓangaren da zai zo yi part 2 da shi na shari na kage. Yana feel good, yana feel good. Kana nan ka ji malami an ce maka wai bai da lafiya, shi nan ka shiga farin ciki, kana da wani abu ya same shi. Amma wani abin da kake so ya same shi da ka manta kaman kai kuma ya yi same ka. Da Ubangiji ya ce kowa dandane mutuwan nan, kowanne kai baka ciki. Za ka saura kana ta mugun fata, mugun fata. Ka manta kowannan kai baka cikin ne. Ton kana cikin, ashe banzanci ne da wawanci ne da za ka tashi kana wai duban agogo na wani ka duba ko nashi ya kai. Kana da wawanci kenan da yake ya wuce matsayin wawa ko wawiya. Naka ne ya je nisa, ba san da za kira ka ba, ba san da za kira ka ba. Ko rago, rago, rago ya saya mutu fawo. Akwai wasu ragunan da suke wurin na su suna Allah Allah ne kan ranar laye kai. Su suna addu'a ne kan ranar laye kai don sun san sun mutu. Rago, rago ma ya saya mutu. Kai ne zai zama ka wani abin da yake kana fata kan wani kullum ka ci ko ka ji wani abu haka ya same shi. Kai mutum, rago na wurin nan yana fata kan ranar laye kai don ya san ya mutu. Kullum nafsin zaikatul mautun na, rago ma ya san ya mutu. Ce kai mutum, kai kana manta da kanka, kana yawo kana neman ka ji na wani. Baka ganewa abin da ke cikin kwakwalwarsu, baka ganewa. Wasu ma da kansu ma suna cin kanzo too much. Aka dafa abinci duka sai su ce suna son kasa kasan nan, baki bakin nan. Wani lokaci na bata ƙwaƙwalwa. Ya Allah, ya salam. Wani lokacin da yana bata ƙwaƙwalwa. Ku ta cin sama saman nan inda ya fresh nan, ku ta hada hawu kuna ci wurin nan. Amma wani kanzo kanzo na yawa kan yana bata kwakwalwar mutane. Ce bari mutum kana wani abun da yake baka gan danger da ke cikin da banzancin da ke cikin, baka tunani abin da kyau. Wani ya ce wai abin da ya sa shi yake yawancin kanzo kanzo na, wai yana da hara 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 hari. Ya sa ya je wurin nan, in ya si fresh wurin shinkafa mai kyau na, ana bashi kaɗan, amma kanzo na ana kwashe duka bashi ne baki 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 na. Na ci a misha da shinkafan ta bata kwakwalwanka, ta bata kwakwalwanka. Sai mai kyau nan ka ci, ka bar batu wai in ka siya baki baki nan baka da yawa. Shi ya bari ka zo kana wawanci kan social media. Kada ka sai mai kyau nan ka ci. In wake kuma ne, ka sai mai kyau na, amma wani baki baki wanda yake ya kuku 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 ne, ka zo kana cin kullum kanka yi hayaki hayaki, kana magana hayaki hayaki, kai baka sani ba. Amma abin kuwa yana show, yana reveal, yana show, yana reveal, amma kai baka sani ba, kana gan kaman kai normal ne, amma dai hayakin nan da ke cikin kanzo ne ya bata kwakwalwanka, ya babbata shi. It's one of the problems. Ya kamata wasu ma abincin da suke cin su gyara shi, su gyara shi. In abinci ya kyau kuma sai ka samu ruwan tauhidin nan ka sha. Ya salam, shi ne gaskiyar maganan da sai sa ka kasance kana wish mutane well. Domin mutum kana kai hushi da shi, ka ce ba ka agree da shi, ka hushi, amma ya kai da za ka so ma irin wannan mummunan tunani da fatan nan, to kai ka kai shi ɗanci. E, ka kai shi ɗanci. Wani abu ne da yake ba right ba ne, ba right ba ne. Kamar da na gaya maka, kana feel mai shi ya lose 1 point nan, amma can ya samu 10. Iya baka 1, yana riƙe da 9, yana riƙe da 9. Haka nan ya drop 2, ya karɓi 15 nan, ya karɓi another 13, ya kara kan wannan 9 nan. Za shi rayuwa ke nan. Ka drop point, ka pick up point, ka drop point, ka pick up point, ka pick up point, ka drop. Keep going, keep rolling, keep going, keep moving. Yanda rayuwa yake kenan. Amma ka saura kana ta kominka agu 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 agu, bai yi ba.
Ka think, ka yi responsible, ka yi intelligent, ka yi fair-minded, ka yi balanced, ka samu independence. In ya zo wurin kana da independent, kana ka yi magana based on subject without fear. Domin ka san kamar ka yi balance, ka faɗi abin da ka fahimci kan kowane ne, ka faɗi ba ka tsoro, ka faɗi shi kuma ka yi fair. Ba ka bin wani malami balle ka zo ka tuce wani malami ka bashi. Common sense, me ya kai wannan sauƙi? Me ya kai wannan kwanciyar hankali? Ba ka bin wani malami balle ka zo ka zalunce wani malami ka bashi. Ma malamin da yake ya abu mai kyau, yana yi abu mai kyau, ba ka mishi wannan mummunan tunani ko fata. Kagan ka huta kenan, kai kana nan ne wato free, kana nan ne free. Shi yasa in topic ko wani issue yana gaban ka duka, kana kallon shi da idanu ne mai kyau wanda yake yana aiki da zuciyanka. Idanun nan ya connect da zuciyanka. Abin da ya ganin nan baka aiki da shi, she zuciyanka ya yarda da shi. Kaga wannan lokacin nan kana use common sense kenan, domin kwakwalwanka ya process, ƙwaƙwalwa yana aiki da zuciyanka ne, suna aiki tare. Kai da kwakwalwanka da zuciyanka ba su aiki tare, ka ta zuwa baya baya ne, reverse da ka. Amma suna aiki tare. Wani lokaci kwakwalwanka ya yi wani tunani, ka samu wani fahimta kan wani abu, ka samu wani fahimta kan wani abu, amma in ya kai lokaci ka je ka aikata abin, sai ka ga mutum baka ka je ka yi. Me yasa? Ka gan tunaninka nan da zuciyanka sun samu disagreement. Don ka yi tunanin abin, kana son ka je ka aikata, lokacin aikatawan ya kai, sai ga ka kafafunka na rawa, zuciyanka na ta bum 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 bum, baka ka je ka aikata. Wannan lokacin nan an samu disagreement kenan. Ya kamata abin nan sai ka pause, ka yi tunanin shi da kyau, har tunanin da zai zo ya connect da zuciyanka su yi tafiya tare. Ta wannan lokacin nan, in lokacin aikatawan ya kai, baka tsoro, kana zuwa ka aikata ne direct. Yanda ake process abu kenan. In za ka yi abu, kana son ka fidda shakku ko wani abu, yanda ake yi kenan. Ka yi tafiya, zuciyanka da hankalinka su yi tafiya tare. In ba su aiki tafiya tare, ka yi barna. Domin wani lokaci ka yi tunani abu, ka ce a ka yi tunani shi yasa kaza, shi ka zo ka aikata, boom. Ko da ka ga zuciyanka na bugawa, kana feel kama abin ga kila kaza, sai ka zo ka yi. Ta wannan lokaci ne ka yi gaggawa. The best thing, sai ka hold off, ka doki another 24 hours ko wani kwana ɗaya ko kwana 2, ka process abin nan again. So da yawa cikin wannan lokacin nan, wani idea mai kyau wanda ya fi na jiyan da ya firgita da kan ya zo. Ta wannan lokacin da ka hankalin ke kwanta, ka samu way out, abin da zaka zo ka yi ne ka samo shi, kuma ka samu abin da yake kuma ya connect da zuciyanka. Sai ka zo ka yi abin nan ba wani tsoro, ba wani fargaba, kana at peace. Amma abin da zaka je ka zuciyanka na bumbuna, baka wani wato second thought, kaman abin nan fawo, abin nan kaman kaza wo. To ka kai da kanka, duk mai hankali mai tunani bai yi, bai gaggawan iri wannan abin nan. Shi yasa zuciya da hankalin ke ta tafiya tare, su ta tafiya tare, suna tafiya tare ne. Wani lokaci da wato yan jinyan kana in za a maka jinya, aka tambayanka wasu tambayoyi, ka amsa ma sha sake maka tambayan. Kamar misali, za a tambaye ka, a mika maka yasan hannu guda uku, sha tambaye ka yasan hannu nawa ka gani, sai ka ce uku. Sai ka gani doctor na duban ka, yana shakka ko dai da hankalinka ne kake faɗi wani, ko ka san abin da kake ciki ne, ko ya yana so a gane. She su kuma sake maka wani tambaya don su tambaye ka yau wani rana ne.
Kaga nan ana so a tabbatar kamar ka sa abin da kake ciki kenan. Ba wai ka duba abin kawai ka ba su wani amsa ne, amma in ya zo inda za a bar ka yi decision, ba ka cikin yanayinka, ba ka process abin da ya kamata ka yi ba. She su maka tambaya yau wani rana ne, she ga mai shi ce yau ranar Litini ne, she ce maka a yau karya ne, yau Juma'a ne. Wasu haka ake samun su. Amma farko da aka nuna mishi ya sa hannu ya ce uku ne, kuma gaskiya uku ne. Amma ka gani, sai aka ga alamu kamar a'a, ya kamata a yi binciken wannan mutumin ga. Tunanin shi da zuciyan ba su tafiya daidai, yana ba da amsan da yake ba san kan maganan ba. To wani na nan ko da an tambaye shi yau wani rana ne, shi ya ce yau ranar Juma'a ne, ya same shi daidai, amma ba sai a wurin nan domin an ga wasu alamu. Sai a sake mishi wani tambaya kuma. Sai a tambaye shi, ɗanwa, ga wani kusa da kai, wuta ya kamu jikin mai shi, ga ruwa cikin wani kwano ko wani bucket, sannan ta nan ganga kuma ga kuma wani kerosene ko gas, me za ka yi? Wallahi an ka samu wasu sai su ce kaman ya doki gas ne zuba, ya doki wannan gas ko kerosene nan ya zuba ma wanda wutan ke jikin shi. Sha ce wanda ya hauka, sha daure shi. Ana samu wanda suke ba da wannan amsa. Mafari ya ce ya doki ruwa ya zuba jikin mai shi domin ya taimaka mishi. Sai ya ce ya doki gas nan da kerosene nan ya zuba. Ka gani? Amma farko tambayoyi guda biyun da aka mishi, she ba da amsa kaman ya sa abin da ake ciki. Amma she mahaukaci ne fa. Ashe bai san hankalin shi da zuciyan shi ba su aiki tare. Ya fita cikin lissafi. Amma da aka ci gaba ana yi, ana yi, ana yi, shi kai da ya ce shi ya doki kerosene da gas ne zuba ma wanda wuta ke jikin shi, aka ce wannan hauka ne, sha daure ka. Sai sa mutum yana da very vital ka process abu duka, ya check, sannan ka yi. Sannan ka yi. In ka master irin wanga ababen ga duka, to ka yi very strong, ka yi very independent. Ka ba da view ka, view taking ka, ko views ka kan wani abu, takes ka kan kowane view without selfishness. Kai kuma ka sani wani ya yi disagree with you. Ya feel kaman kai negligence kan wasu ababa. Amma it's all about belief. In ka yarda da abin nan kaman gaskiya ne, wurin Allah ma kana da protection. Amma da gangan wai wani bai so wani malamin kawai, shi yasa kai kuma ka shiga ka tuma. Duk lokacin da za a zage malamin ka zage shi, za a mishi sharri ka mishi sharri, za a wishing shi ill kai ma ka wishing shi ill. Hakan ka kama kanka problem, baka tunani mai kyau, kuma abin da zaka ta yin duka kuma zuciyanka bai karɓi amma ka ta yi. Ka ta yi. Ka gani, ana baka wani abu ka sa kanka shi ka faɗi shi ka je ka yi. Amma an ka connect abin nan na zuciyanka da abin nan da kake yi na ka san ba abu ɗaya ba ne. Zuciyanka bai yarda da abin kaman daidai ba ne, gaskiya ba ne, ya dace ba. Amma kana yi domin wani ideology da ke kanka. Kagan ba su tare. Selfishness kenan. Amma in dai suna tare, she za ka yi, ya zama principle kenan. Abin da yake ka yarda da shi, ka yarda daidai ne, ka yarda kaman just ne, ka yarda kaman fair ne, based on maybe bincikenka ko abin da ka fahimci ko wani heavy evidence da aka kawo maka. Based on that abin nan ka conclude kamar that's the way to move forward. Ka ga lokacin da ka master abin da ake son ka master. Kana process abu duka, kana processing shi ne, wato intellectual level na yana da so high, bai da low, so high. Yasa ana duba abu ta sama-sama, ka fita sama nan, ka je kasa kana bincike kasa nan duka, sannan ka miko da wuyanka ka ce hey, kuma ka faɗi hey kana sai dindindin. Yan kamar yana da difficult. Yana da wuya mutane su zo kawai su zo su move on the side. Yana da wuya, ya yi difficult domin kana process abu da kyau sannan ka me, ka take a position.
Sannan ka take position. Haka kuma ka take position kuma, in ya zama na kaman ba haka nan ba ne, kaka ce ba haka nan ba ne domin wasu sun ce sun yi fushi da kai sai sa ka change position. No, stand kan principle na har maybe wani concrete evidence ya zo gabanka kuma ya zo nuna otherwise. Shi ka accept kaman maybe, yeah, approaching nan could have been different, maybe kaza kaza kaza. Wannan kuma ka nuna kamar kai intellectual ne, don intellectuals su suke su auna abu yau su same shi correct, gobe wannan intellectual wato level da suka kai na kuma ba su dama su process abu kuma su yi su withdraw from fahimtar jiya ko su gyara ko su amend na jiyan nan. It's all good. Duka yana cikin wannan gift na being an intellectual. Yana cikin wannan gift nan, yana cikin wannan gift nan. Isa muka duba the legends, manyan legends cikin tarihi wanda yake sun yi mistakes ko sun sami shi wrong at one time or another, su can withdraw ko su amend ko su fix ko su retract views ko positions na yau ko na jiya da suka hold. Kakan fairness kenan suka hold shi kan kamar history ma ya ba su suna mai kyau. In an zan ce kaza, sha ce amma kuma gashi nan kaza, gashi kaza. Zan ba ku wani last example kafin mu gama wannan shirin ga. Cikin ƙasar mu United States of America, akwai wani baban da aka shi Malcolm X. Malcolm X na kafin ya bar duniya ya canja sunan shi, domin farko musulmi ne, amma shi ya shiga irin musulunci na Nation of Islam, su Farrakhan, irin musuluncin su ya shiga, wanda fahimtansu ya sha bamban da mafi yawancin musulmai. Cikin fahimtansu akwai wani baba wanda su suka ce wai Allah ne ya zo da siffan mutum. Wannan baban na ana kiran shi Master Fard Muhammad. Su suka ce wai Allah ne ya zo da siffan mutum. Shi Malcolm cikin sarka yake, sai wanda shi ne jagoran ko shugaban su wannan grupin su na yana yawo cikin sarkan nan ne, yana kwasan matasa wanda ya ga hankalinsu na da kyau da ya yi doke su ya yi aiki da su ya push grupin shi nan gaba. Cikin yawon ne je ya gamu da shi Malcolm, shi doko shi kawo shi cikin ƙungiya, ya zo koya musu kaman shi Fard Muhammadin da Allah ne a siffan mutum. Ya kuma koya musu kuma kaman bature wani mutum ana kiran shi Jacob, wa shi ya halice bature, ya je cikin wani lab ne ya hahaha da wasu chemicals. Wanga madness duka fawo maganganu na baya-baya, stupid ideology ga sheje suka sa ciki suka ba mabiyansu. Shi Malcolm kuma farko ya yarda da wannan abin. Shi yasa lokacin da aka samu saɓani tsakanin bakake da turawa cikin America, Malcolm yana yawan wannan maganganun da ya doke shi kuma kamar gaskiya ne abin da shugabansu yake koyar da su, domin lokacin nan shi ya yarda cikin zuciyarshi kamar gaskiya ne. Amma shi Allah ya sa wani saɓani ya zo tsakanin shi Malcolm nan, wanda kafin bar duniya aka sake sunan shi ake kiran shi Alhaji Malik Shabazz. Kafin ya bar duniya sun samu saɓani tsakanin shi da mai gidan shi Elijah Muhammad. Da suka samu saɓani, sai shi mai gidan shi ya yanke alaka tsakanin kungiyan da Malcolm, ya ce an ajiye shi kan suspension, kar ya yi magana da sunan kungiyan kuma, kar ya yi kaza, kar ya yi kaza, kar ya yi kaza. Wannan lokacin ne shi Malcolm ya ce to tun da ya samu wannan lokacin ga bare ya yawo duniya, za shi ƙasashen musulunci ya je duba me ake yi, don an fara mishi wazi ta kasa kamar abin da kaje kana yi na ba musulunci ba ne fa, kun taka hakkin tauhidi, in ka bar duniya da wannan abin da za ka wuta. To she shi mai ce kai bari ya je duba. She yawo ya je Egypt, Ya je Africa, gasashe daban-daban, Sudan, sannan ya zo ya yi haji kuma. Ta wurin hajin nan, she Malcolm ya ce subhanallah, she ya yi salati. Malcolm ya ce subhanallah. Me yasa? Domin wurin nan mutanen da wannan shugabansu, jagoran kungiyansu, Elijah ya ce musu kamar mutanen nan mayu ne, ba Allah ya halice su ba, wani mutum Yakub ya halice su, kuma ba musulmai ba ne, su nan shaidane ne. Shegan gashi nan ga sunan suna alwala tare daga haram. Gashi nan ga sunan sun tsaya shoulder to shoulder suna sallah tare daga haram. Ga sunan together, an zo ana runguman juna, brothers and sisters cikin musulunci. Ga sunan together sun zo sun saya suna ma Allah azza wa jal, Allah ɗaya sujada, kuma wannan Allah ba mutum ba ne. Wurin nan ne shi Malcolm ya yi subhanallah, ya ce ya Allah, ya tuba. Ya sake wannan mummuna akidan nan, ya ce ya tuba, ya tuba. Wannan lokacin she shi ya kafa sabon kungiyan shi da niyya zai jawo wa'ancan mutanen nan da shi aka doki bakin shi, aka yi aron bakin shi, aka jajjawo matasa ka sa cikin wannan kungiyan nan, aka cusa musu wannan akida cewa shi Master Fard Muhammad na Allah da shi ce yanzu ya alkawali zai jawo wannan matasan nan ya kawo su anyan musulunci na ƙwarai wanda ya je gana yi daga Makka da Madina. Wannan lokacin nan shi ya soma da gidan shi, da shi da matan shi da ayan shi duka suka sake shanin su Farrakhan da Nation of Islam suka sake. Da suka sake wannan shanin, sai shi Malcolm ya dawo America. Da ya dawo America, shaka fara tsoro. Domin me? Abin da ya je gani ya shaidan nan, shi ma ya alkawali da Allah Azza wa Jal, kaman zai zo faɗi daga America, kowai san kaman musuluncin da ake yi na tauhidi Allah ɗayan nan ba mutum ba ne. Abin da shi shugabansu ya zo koyar da sunan ya jawo su tura cikin nan ba gaskiya ba ne. Daga nan shi Malcolm, lokaci ana kan shi Alhaji Malik Shabazz, sunan shi ma ya canja, domin shugabansu na shi ba shi wancan sunan ya canja, ya zaɓe sunan Alhaji Malik Shabazz. Shi ya kirawo media ya ce a zo, a zo zai yi magana. Malcolm ya ce ku zo, ku zo, ku zo. Menene? Shi ya ce gaskiya in zai kira baki da bature duka, shi ya ce yan wanshi baki da bature. Sha ka ce mishi, Malcolm, kai ne muke jin bakinka cikin ƙasar nan kake cewa kaman farin mutum shedan ne, farin mutum kaza ne, farin mutum kaza ne, ya kuma yau ka zo kana wani magana hakan ga? She Malcolm ya ce abin da shugabansu ne ya yaudare su ya gwada musu kenan. Shi kuma tsakanin shi da Azza wa Jal, lokacin da yake cikin sarka yana neman mafita, yana neman anyan da zai bautata ma Allah Azza wa Jal, bai san wani anya zai yi ba. Ya yi bincike addini daban-daban daban-daban. Yana nan wani rana shugaban wannan ƙungiyar ya zo jawo shi, sai yadda kamar maganar shi gaskiya ne, amma yanzu ya ji ya tabbatar karya ne. Ya ce wannan mutanen da nike maganan su na, yake gama mutanen media, wai maganan jiya kenan fawo, wai maganan jiya kenan, amma na je hajji, na je na yi sallah, na yi hajji, mun je tawaf, ni da wannan mutanen nan da suka yi kama da kwatancin da nike yin shekaru da shekaru kamar mutanen mazan nan, ni da su muka yi tawaf, ni da su muka yi sallah, mu da suke azumi, mu da suke komi ibada wurin nan. Shi yasa wannan maganan nan kariya ne, maganan shara ne. Daga nan wancan ƙungiyar shi nan suka sa ido suka ce kamar kai, shi wannan mutumin ga da ya koma musulunci na gaske nan, kamar yana so ya bata musu shani, yasa ya kamata su yi maganin shi. Daga nan suka ɗauki wannan niyya kamar ya kamata su yi maganin shi. To wurin nan kuma sai wasu media suka zo suka yi magana da shi, suka ce Alhaji Malik Shabazz, aka ga anyan da ka doka yanzu nan, warancan mutanen da kake tare da su suna gan za ka bata musu musuluncinsu, Ka jawo musu matasa da mutanensu, ka kawo su wannan musulunci na gaskin nan. Sun niyya kuma sun hallaka ka fawo. Me Alhaji Maliki Shabazz ya gaya musu? Sai ya ce wai haba, wa ya san da yake maganan nan shi gawa ne, ya sani sarai, amma dole ne faɗi gaskiya, domin me? Da shi aka yi wannan barnan nan, wanda shi aka yi wannan abin nan da yake faɗi wai ƙarfin shi shine muryan lokacin da yake fito yayi magana, yake jan matasa da yawan mutane kamar su Muhammad Ali. Muhammad Ali ya faɗi wai ya je ya shiga wannan kungiyan nan saboda shi Malcolm ga guda gudan wanda yanzu ya dawo musulunci na gari, wai saboda shi ya je shiga wannan wurin nan. Kuma farko da ya dawo ya ce musu kamar karya baban ya musu, musulunci na gaske tauhidi Allah ɗaya ne, ba mutum ba ne. Wannan mutumin nan da suka ci Allah nan ya ce musu kamar shirka ne kaf ta musulunci. Su Muhammad Ali Garuka sun hushi da shi, suka ce wa shugabansu nan a wurin su wai wato manzo ne, shi yasa me yasa Malcolm ke maganin shi haka nan? Mafari su fara ya kan Malcolm kenan. Su kuma ce a wai tauhidi ne o, baban nan ba Allah ba ne, fara da Muhammadin nan. Wasu ya yi binciken shi, ba Allah ba ne, karya ne. Shi suka fara sake bama bama gidan shi Malik Shabazz, aka kona mishi gida. Farko sun ce wai gidan nan da yake kwana ciki, ƙungiyar wai su suka ba shi gidan nan, suna so da shi da matan shi da 'ya'yan shi su bar wannan gidan, su ba su gidan. Magana ya je kotu. To da abin ya kawai na ta ja, shi suka je suka kona gidan nan, suka sa bama ban suka kona gidan. Sauran kadan ya yi rashin rayuwar shi da 'ya'yan shi. Inda ya fito ya ce inda wani abu ya sami 'ya'yan shi ne da ya bi shi wannan jagoran su na ya yi rugurgure shi. To lokacin duka fada kenan saboda tauhidi, saboda tauhidi kenan, domin an koya mishi kamar Allah na mutum ne. Wani mutum ya zo Balarabe, sunan shi Fard Muhammad. Shi kuma da ya gano abin da ya ce ya kamata ya gyara, ya kiya yadda ya kiya ya je zauna gefe ya ƙyale su su yi abin da suke son su yi. Shi ya ce la da shi aka yi wannan abin. Yau ana buga video da audio duka muryan shi ake sawa, ya dai zauna kuma alhali shi ya gan gaskiyan nan, dole ya gyara. Alhaji Malik Shabazz kenan, tauhidi kenan. Ya zo gyara ye. Aka zo aka gaya mishi maganganu da yana kawo abin da yake contradiction. Ya fara koyarwa addini yadda aka ce Allah yake tauhidi, ya bar wannan abin nan bai rabawa, ya bar Allah ɗaya ne. Ya ce wannan na no go area ne, baban na makaryaci ne. Shi Elijah Muhammad nan kuma shugaban su nan, shi ya samu wannan matsala guda-guda da dan shi, dan cikin shi wanda ya haife shi, ana kiran shi Warifuddin. Sun samu matsala. Shi kuma baban shi na koya mishi kamar shi manzo ne, yana koya mishi wannan karyan nan duka. Shi kuma haka wani rana ɗaya bayan Malcolm ya wuce, shi kuma je samo littafi na gaske, Alkur'ani, ya karanta. Shi ya gan kama kai, ashe Muhammadin da ake faɗi wannan yana can Makka da Madina fawo, Madina yake kwance, ashe ba batun kai ba ne. Amma she shi ya yi karya ya ce Muhammad ne wa shi ne, shi Elijah Muhammadin wa shi ne. Kun gan karyan da aka yi. Amma shaidan ya ce kamar ba kai ba ne ba fa ba, annabin nan yana can yana kwance wurin nan, kuma shi annabin Allah ne gaske, ba kai ba ne. Wannan annabin nan ana yi mishi mala'iku da ke gama baban shi kaman kai mu da kake gidan ga ba wani mala'ika da ke zuwa maka. Ya salam, kun gan tauhidin nan ke nawo, wa ba wani mala'ikan da wani ke zuwa maka. Amma baban ga da ya zo ya ce wa shi Allah ne, wani balarabin da sai ce kaman bai kawo wani abin da ya nuna haka ba, ba littafin da ya kawo, ba komai, sai dai surutayya da maganganu, ya ciro maganan Kur'ani shi lankwasa, shi ce batun shi ake yi. Dan shi suka samu matsala sosai. Ya gama dan shi, shi jagoransu wanda ya kafa ƙungiya, ya gama dan shi wai in kana son ka zauna gidan ga, to maza ka sake hankalinka, domin in ba haka ba zan kore ka wannan gida, ba ka kara ga ummanka kuma, domin dan da umman shi suna da ƙarfi tsakaninsu, suna da ƙarfi. Gada mai tashi, yaron ya bar gidan nan, Wanda suka san magana su sani, ya bar gidan saboda wannan gardaman tauhidin nan. Ya bar gidan. Man shi kuma na kuka, tana kuka. Daga baya ana nan, ana nan, sai umman ta yi sulhu tsakaninsu, yaro ya komo. Da ya komo, sai yana sayar ina tare da baban, amma tun wannan lokacin baban ya soma shakkan yaron nan. Su Farrakhan duka suna shakkan yaron nan kaman batun tauhidi nan ya yi ƙarfi jikin shi, kuma shanin baban shi da ya kafa ya sake shi. To ana nan, ana nan, she baban su ya zo ya ciwo, zai bar duniya. Yanzu fargabe kama su Farrakhan da kowa cikin ƙungiyar nan kaman kai, abin da muke gudu nan fawo, domin gashi nan danshin nan wai shi za a bari ya zama halifa yanzu. Kun ga aiki ya zo. Shi yasa da ya dawo aka yi sulhun nan, ya dawo da niyya ne kaman zai zo ya sannu baban shi ya sauka a bashi wannan kujeran nan, ya fidda wannan mutumin nan da suka ce wai Allah nan, ya fasa, ya tona asirin shi. Shi yasa ana nan baban ya ciwo gaskiya gaskiya, she baban ya mutu. Da ya mutu kuma, she aka zo aka yi shawara, shi aka zaɓe shi danshin nan wanda ya zo ya buga da baban shi, ce kai ba Allah, kai ba annabi ba ne, kuma babanka malaminka nan ba Allah ba ne. Shi aka zaɓe shi halifa yanzu. Yana hawa kan halifancin nan, akwai video kan YouTube. Cikin farko abin da ya fara yi, ya ce wai baban shi cikin abin da ya yi, ya ce musu kaman barin gemu ba shi cikin, bai kamata ana barin gemu ba. Shi sa yan Nation of Islam suna cire gemu su ne kakaf, ba barin gemu ko da ƙwaya ɗaya. Shi ya ce musu karya ne wannan, daga yau sunnan manzo Allah ne ka bar gemu, amma ka gyara shi. Gana wannan ya nuna ma mutane. Wannan lokacin nan suka kuma ce, ya ce kuma kaman baban shi ya ce wai kowa ita sa suit ya yi kaza. Shi ya ce ba dokar musulunci ba ne, kaya ka sa jallabiya, kaya ka yi kaza. Ya kawo wasu tsari daban-daban daban inda yake yana move kungiyan nan away from abin da baban shi ya yi. To wurin na ana ciki, ana ciki, shi ya zo fasa kwai, ya ce wannan mutumin nan da baban shi ya koyar da su ya ce Allah nan, shi ya je ya yi bincike, baban nan ba Allah ba ne. Ba Allah ba ne, kuma babana kuma ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Wurin nan su Farrakhan suka tashi fada da shi, suka ce ya zo ya bata kungiyan nan ne. To mafari shi Farrakhan ya janye gefe, ya ce bai yadda. Shi kafa kungiyan nan, sabon kungiyan da sunan kungiyan da kuma tafiyan da baban wannan yaron ke yi na shi kawo tafiyan daidai, ya ce ba su tare da yaron ga shi Warifuddin. Warifuddin kuma ya ce shi yana kan musulunci wanda ake Makka da Madina. Baban shi ba manzo ba ne. Mutumin nan da aka zo aka ce Allah na karya ne, ya je ya gamu da mutumin nan daga California, ya tambayi mutumin, mutumin da kanshi ya ce ya yi nadama, ya yi mistake da ya zo yi wannan karya. Shi dan ya ce ya kamata su gyara abin nan. Shi dan ya komo musulunci sansan yake yi yanzu ga, ya bar wannan wawancin da. Bayan shi Malcolm, an kashe Malcolm kenan, dan wan kuma shi dan baban ya tashi. Allah da ya kiyaye shi ba su mishi ba, domin shi bakin shi ba shi kamar Malcolm. Malcolm bakin shi na jan jama'a. Tsoron da suka yi shi yasa suka kashe shi kenan. Shi yasa nan kaga sha'anin tauhidi kenan. Da shi Malcolm nan da shi Warfuddin ba su samu nasuwa ba sai da suka yadda suka dismiss, suka yi wulgi da wannan magana kamar shi mutumin nan Allah ne. Bushe fata komi da komai. Inda suka yadda kamar Allah ɗaya ne, ba mutum ba ne, ba haife shi ba, bai haifi kowa ba. Inda suka huta kenan. Wannan abu ɗaya shi ne ya bari Malcolm ya gan kamar kai, ashe komin da suka gwada mishi duka ya kamata ya je koya sabo. Mafari ya je gane yadda ake musuluncin na gaske kenan. Da ya gan, ya fahimce tauhidin nan da kyau, kamar Allah ɗaya ne, ba hadawa, ba haife shi ba, ba wani kamar irin shi, bai da mataimaki, bai gajiya, bai bacci, bai kaza. Mutumin nan da ya zo musu nan duka yana yin kashi ma yana yi, yana kashi. Nan suka wake up, suka gan kamar, hey, listen, tauhidin nan shine abin duka.
Shi Malcolm ya samu tauhidin nan. Shi Malcolm nan, shi Warifuddin ga ya faɗi kamar Malcolm ya koyar da su wannan abin duka. Bayan da ya je gano nan, shi ne ya ce ya ki yadda ya shuru. Shi ya ki yadda ya shuru, domin ya shuru yanzu ga mutanen nan yana ga kamar wata rana ba jin bakin shi inda ya jajjanye wannan kurakuran nan. Tsoron da yake yi kenan kafin ya mutu. Shi yasa ya gama wannan yan jaridun kamar shi ya san shi da yake maganan da shi gawa ne already. Aka yi faɗi da suka tambaye shi, baka mutuwa? Domin abin da kake yin ga wani can sun doke shi, zaka bata musu ƙungiya ne fa, zaka ja musu jama'a, don abin da suka yarda da shi ke ga. Shi Malcolm ya ce, ni ne na yi wannan tallan wannan abin nan, ni na bara ka san wannan kungiyan su wato lokacin ana kiran Muhammad Ali Cassius Clay da su Kareem Abdul Jabbar da su wasu ya ja su suka shiga cikin wannan abun na mutane da dama, especially dai shi wato Muhammad Ali. Muhammad Ali kuma ya faɗi wai shi ya jawo su suka shiga cikin wannan abin. Yanzu ga duka ya bar duka sun yarda da wannan abin, wannan guban da aka koya mishi kamar baban nan Allah ne. Sha ce kuma ya shuru, wai ba zai shuru ba, zai yi magana ma ya san shi gawa ne. Yana wannan magana, washe gari ya ce ya dawo zo yi sauran magana. Washe garin nan suka halbe shi, suka kakashe shi nan, suka ba mishi albaru ba iyaka, ƙirjin shi duka gashi nan kwance wurin nan. Suka kashe Alhaji Malik Shabazz. Amma da yake Allah ya sa ya sira, ya janye wannan abin da bakin shi da video suna nan kan YouTube. Ya dawo daga rakiya kamar wannan mutumin nan Allah ne. Ya dawo ya saya kan abu da yake shine foundation musulunci, kamar mutumin nan Fard Muhammadin nan ba Allah ba ne. Ya dawo. To inda wanga ji tsoro ne she bai dawo ba, ba ji bakin shi ya janye ba, matasa da daman da maganganun shi ke shigansu za su ɗauki wannan magana su masu saboda shi ma nan sun yarda da wannan shiririta. Kun gan shi yasa ya zo wani shanin tauhidi, ido mutum ya kamata yana da ƙarfi. Wani abin da yake in an koyar da abin nan yana cin karo da tauhidi, in za ka yi magana kai, ya kamata ka san kaman magana ya zo da hasari, domin wasu na nan sun kafa wani ƙungiya da wani fahimta da ya lallon kwasa tauhidi ko ya yi wasa-wasa da shi. In za ka zo ka yi magana kai, abin nan ya yi kos rayuwan kafa. Ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne mai wuya, aiki ne da yake yana domin ƙungiyoyin nan kowa na neman position. Shi yasa da ka zo ka dismantle wani abin nan, gaskiya kana zama ma mutane asali, kana zama target. Shi yasa ya kamata mutum ka realize kamar tauhidin nan shine abin nan, shine key nan, shine ƙofar nan, shine ƙofar nan. Shine Malcolm yayi sauri sauri da ya ce ma mutane ka ya yarda kamar shi gawa ne already. Shi ya kamata ya faffasa kwai ya yi magana, ya ce baba makaryaci ne, shi ba Allah ba ne, Allah ɗaya ne, ba haife shi ba, bai haifi kowa ba, bai da mataimaki, bai bacci, bai kaza, bai kaza, duka ya faɗi. Ya ce wannan maganan da ya yi lokacin da zamanin jahiliya ne ya dawo, kuma baban da ya koya mishi wannan abin, kuma abin karya ne. Ka gari ya kuma gwada ababa da yawan da suka yi, ya faffafafafasa kwai, su ma jikinsu na tabbasa yana zafi, har suka bi shi suka halbe shi. Yanzu gashi nan wanda aka ce Allah nan sun fallasa shi, kowa gan kamar karya ne, kowa gan karya ne, shi da kanshi ya ɓoye. A ma ƙoƙari ma suka yi suka kawo ma wato lokacin da aka kama shi je sarka, shi wannan da suka ce Allah da sun kawo hoton shi, gashi FBI an kulle shi. Suka ce wani Allah ne ake kamun shi kai shi gidan yari. Gashi nan aka gwagwada baban da yi, ya fasa komai da komai kafin ya bar duniya. Kafin ya bar duniya, waɗanda suka zaura suke ta ja da shi yanzu kunya kama su, kunya kama su da yawa. Mutane bayan wannan kisan da suka yi mishi, shi suka bar wannan tafiyan nan da wannan abin nan, suka yi maza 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 suka kama tauhidi da ma'anan tauhidi na. Da yawa suna nan za su baka labari, kai mamaki, ka tambaya kanka kamar kai, an yi wannan abu kuwa. Tarihi ne da yake an yi cikin ƙasar mu America, nake summarize muku on Cable FM. Duka Alhaji Malik Shabazz an kashe shi kan wannan abin nan. Inda ya yi shuru ya yarda, Kaman baban nan Allah ne, she bai zo ya karyata abin nan, balantanai ba ta musu ƙungiya ba, da sun ƙyale shi. Amma she kuma ce ha, ba zai shiru ba, zai yi magana, zai gwada kama abin karya ne. Shi yayi talla abin nan, yau shi kuma no zai gyara abin nan, a san kama abin karya ne, bai so ya bar duniya da wannan abin nan. To ya gyara kuma Allah ya karɓi tuban shi. Alhaji Malik Shabazz kenan. Shi yasa duk wanda ka gan suna ƙoƙari kan tauhidi, suna put rayuwarsu ne on the line. Duk wasu na nan gaskiya suna hushi da wannan mutanen na, especially inda za su fitini musu ƙungiya, su bata musu kuma hanyar samun kuɗi da hanyar cin manya-manyan nama, manya-manyan motoci da sauransu. Yana kawo musu, wato yana bar rayuwarsu na tough. Ya gani, shi yasa muna fata dukansu Allah kiyaye su, wanda su kuma suke ci da addini kuma Allah sa sun yi wa. Suna na Fuad Umar from Qibla FM. Website mu shine qiblafm.com. Na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.